Najeriya ma batu ne da ya shafi tashin hankali, inda mazauna wasu garuruwa da ke jihar Zamfara a yankin arewa maso yammacin ƙasar ke ficewa sakamakon fargabar 'yan fashi daji, wato sakamakon fargabar 'yan fashin daji za su kai musu hari. Sun ce sun ɗauki wannan matakin ne bayan gargaɗin da wani jagoran 'yan fashin dajin ya yi akan cewa zai kai musu hari. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari dai na faruwa ne bayan kai wani hari da jami'an tsaro suka yi wajen neman ɗan bindigan nan mai suna na Gala da ake zargi da satar shanu. Shi kuma ɗan bindigar ya yi shelar cewa zai kai hari na ƙare kowa da kowa a wasu garuruwa da ke wurin. To sai dai ana cikin haka a daren jiya zuwa wayewar safiya garin yau, 'yan bindigar sun yi awon gaba da wasu mutane sama da 10, kamar yadda wannan mazaunin garin ke cewa.
Abin da ke faruwa, wayewar sahiya yau daren jiya, 'yan fashi sun shigo sun muna kidnapping yankinmu, yankin Madabanciya cikin yankin ƙasar Ɓarzu, ƙaramar hukumar Bungudu cikin yankin ƙasar Gada. Sun kama mutane mutum 11 gami da goyo. Akwai mata huɗu, akwai mazaje guda shidda.
To ana cewa kamar mutane na gudawa daga wajen.
To da yake kasan mutanen shigowa suka yi da muggan makamai wa'anda ba a iya tsaya masu. An wa wannan kaga mutum sai ta kai ne ko. To da shike nan wanga yanki, illa haka in magariba ta yi kowa da iyalin shi sai ya sannan ya bar gidan shi. Sai irin ƙarfe 7, 6:30 sai ma a dawo, kuma 'yan ma'amalar da aka yi da 6 na marici ya yi kuma kowa sai ya ci gaba da tafiya.
Wannan malami shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda aka sace jama'ar shi guda huɗu, ga kuma abin da yake cewa.
Guda huɗu ne an ka ɗauka na shin, uku ɗiya na, guda ƙanina. To gaskiya shi dai ina ganin zai kai shekara 30 da wani abu.
Yaushe ne aka yi wannan ɗauka?
Jiya ta farke sahe yau da ƙarfe 2 na dare dai a cikin gida ne suka isko su, suka fasa masu ɗakuna.
Kamar zuwa yanzu kun samu magana da su da suka yi gaba da wa'annan yara naka?
A'a, har yau ba su fara magana ba takwan.
Bancin mutanen da suka ɗauka, sun ɗauki wani abu?
Ito sai sutura hakan ga tufahi, akwai ɗinkuna na ango haka da turame zannuwa.
To yanzu wani hali ake ciki a wannan yanki?
To yanzu dai ga mu dai takwan. Sun fara barin gari kaga, amma dai abin da sun kaga kamar ya yi sauƙi sai sun kaɗan bai yawan haka nan. To sai abin an kaga kamar ya yi sauƙi sai an kaɗan bar zuwa garin.
Wannan abu shine karo na farko ko dama ana zuwa ana yi muku?
Ita lokacin akwai sauran bisashe an yi, yanzu an kore bisashen gaba ɗaya. Yanzu kan dai ba su da waniya, sai gida gida, nan mu ba mu ko ɗaya.
Muna neman a taimaka muna, kuma muna kira ga malamai su taimaka da addu'a.
To daga ɓangaren jami'an tsaro da muka tuntuɓa sun tabbatar mu da faruwar wannan lamari, sai dai kuma sun ce suna bakin ƙoƙarinsu don ganin kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu a wannan yanki bakin gwalgwado. Garuruwan dai da wannan lamari ya shafa, kamar yadda rahotanni ke cewa, sun hada da Gidan Soro, Maje, Fanda Hakki, Hayin Ɗan Korau, Doka, Ɗan Gamji, Galmar Hannu, Ɗan Katsina, Gidan Anne da dai sauransu. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.